Mu gane shine idan muka duba yanzu misali ga wannan account ɗin, na gaya muku abin da aka sa mai $600, aka cire 50 aka tura a bot ɗin ta gas fee, aka bar 550 ko. To misali in muka taɓa nan statement, za mu ga abin da muka samu. To ga shi, idan muka taɓa nan gurin today profit, mun samu $9. Bari mu taɓa total profit ɗin mu ga. Total profit ɗin mu, kun ga abin da aka samu $30. Ga ran da aka fara, daga ranar 17 ga watan 11 2022, 18, 19, 20, 21 yau kenan. Wannan ranar 17 na fara shi ne ma daga misalin ƙarfe 5, ƙarfe 5 na yamma, ƙarfe 6 ne ma na yamma misali. To kun ga zuwa yanzu in kuka duba saman nan, can sama ga time nan, za ku ga cewa ga time nan ƙarfe 7:57. To kun ga safiya ce ma yanzu. To kun ga aƙalla sai wajen ƙarfe 6 ɗin na yamma ta yi sannan zai cika, za a ce kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Da kun ƙarfe 6 na yamma idan ta dawo kwana ɗaya, in ta dawo kwana biyu, in ta dawo kwana uku, in ta dawo kwana huɗu. Kun ga kwana huɗu kenan. Inda an fara a nan gurin, to sai mu ce kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu. To misali za mu ce yau kwana 4 da farawa idan ƙarfe 6 ta zagayo, kwana 4 da farawa. To shine muka samu misali $31, $31. To inda za ka gane cewa kasuwa ake bil haƙƙi shine ka duba ran da muka fara $3.8. Washe gari kuma kasuwar ta tsaya tsaye cak, ba gaba ba baya, shi ya kasance ko dala ɗaya ba samu ba. Washe gari sai ta ɗan faɗi kasuwan, sai aka samu $9. Sai ta ƙara yi washe gari $7. To yau kuma gashi tun safiyan nan an samu $9.7. To kun ga akwai yiwuwar yau kafin ƙarfe 6 na yamma dole za mu iya haura $10. To idan muka ɗauki wannan lissafin, za mu ga cewa yanzu misali mun sa $600. Idan muka lissafa nan kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, kwana huɗun nan an samu $31. To bari mu ɗauko calculator misali mai lissafi. Kuma bari ku ga wani abu ma kafin wannan lissafin. In muka dawo nan za mu ga cewa idan muka shiga nan market, za mu ga abin da muke trading. A nan ga kasuwa, sai mu taɓa nan gurin, ga coins da muke trading nan. To kun ga misali wannan coin ɗin shi muna trading ɗinsa a Binance yanzu haka, da sama da ƙasan shi yana plus 9 ne, 94 da sama ko ina riba ya bayarwa. Saboda haka yanzu haka akwai $1.3 da zai sauke ta nan ba da jimawa ba insha Allahu. Sai wannan Matic, shi kuma da order sama da order ƙasa sun ba da floating loss na 0.9. To wani ya a ƙasa, wani ya ba da riba a sama, wani ya ja. Misali bari in ga akwai wani screenshot da na turo. Yauwa, kamar nan kun ga wannan CZH ɗin nan ne ko a cikin Binance misali. To kun ga wannan mai B ɗin nan shine wanda yake kallon sama, wannan yake kallon ƙasa. So kun ga idan kun lissafa nan za ka ga cewa wannan tunda the same coin yake order, wannan idan ya ɗan yi ƙasa ya ba da loss, wannan kuma zai sanda ake ƙasan shi kuma riba zai bayar. So in kai compare da wannan plus mai green ɗin nan, kun ga plus 30 na profit ne, shi kuma wannan kun ga minus 0.04. So da a ce da nan da nan ɗin, in nan ɗin in ka haɗa ya fi nan yawa, to sai ka ga total coin ɗin a cikin nan, total coin ɗin a cikin nan sai ya baka minus wani abu. To wannan shine. To yanzu misali kun ga wannan coin ɗin a nan, kun ga in muka duba mun samu $31 ko. So sai mu cire abin da aka samu loss. A loss ɗin akwai nan 0.4, nan 0.2, in an haɗa zama 0.6 ko. To sai nan 0.2, in an haɗa ya zama, nan ga 0.2, an haɗa ya zama 0.7 ko 8. To nan ga 0.06. Kun ga total duka Dukkan loss ɗin da yake a cikin account ɗin bai kai dala 1 ba ma, gaba ɗaya bai kai dala 1 ba. Sannan muna da dala, gashi muna da profit na dala 31, wanda ga ɗaya can ma zai sauke ta yanzu yanzun nan. Dala 31, wanda already ga dala 1 nan ma, wannan ga ta nan ma zai sauke ta yanzu yanzun nan, ga dala 1. Kun ga muna da dala 32 kenan. Ta ɗan yi baya kaɗan, ya 0.9. Kun ga muna da dala 32 kenan. Aƙalla in ka ɗauko wannan, in ka zo ka sa shi a nan gurin, za a samu dala 32. To saboda haka abin da nake so mu gane a nan shine wannan dala 32n in za mu lissafa ta mu raba ta gida huɗu, nawa nawa zai bamu a kullum? Misali aƙalla a taƙaice a average, bari mu ɗauko calculator. Idan muka ɗauko calculator mu ce misali dala 32 divide by 4, sorry, divide by 4. To kun ga aƙalla kusan dala 8 kenan. Dala 8. To kun ga aƙalla kenan za mu iya cewa a kusan kullum yana ba mu dala 8. Ko aƙalla kullum yana ba mu dala 8. To sai mu ce dala 8 ɗin nan mu ga a wata nawa zai iya ba mu. Sai mu ce times 30. Kun ga 200, dala 240 ko? To misali kaga ka sa dala 600, a wata ka samu dala 140. Kun ga misali 240, kun ga ina ga abin ya fi, ya kai kusan, ya kusa 40%. Yanzu misali kun ga bara mu ga in naira nawa zai kama. Misali a ƙaddara ma dala ɗaya tana 800. Sai mu ce times 600. In ka sa naira 480,000, to sai a ce kuma za ka samu dala, za ka samu takwas kuma 800 sau 240, za ka samu naira 192,000 a wata. Misali ka sa naira, ga shi da inda lissafin yake, ko ka sa a naira nake so in lissafa mana, ka sa naira 480,000, kuɗin dala 600 misali. Sai a ce to a wata za ka samu naira 192,000 ko? To bara mu ga, sai mu ce a shekara times 12 kenan, shekara ɗaya. Kun ga a shekara za ka samu naira miliyan 2, 2,340,000. To misali mu sa a shekara 2, wata 24 kenan. Wata 24. To ku duba 4,608,000. Wai wannan idan ma fa ba za ka ringa, in ba za a yi expanded ɗin kasuwa ba, misali idan ba za a ƙara order wasu coins ba, kawai za a bar su ne ka riƙa kwashewa kullum abin da aka samu. Yanzu in ka sa wannan naira 480,000 ɗin, to a shekara za ka ci ribar naira miliyan 4 har da ɗoriya. Miliyan 4 da ɗoriya. To kun ga wannan abin da ya sa na ba mu ƙarfin gwiwa akan wannan shine idan muka duba za mu ga cewa shi kun ga kasuwa a halin yanzu, bari mu ganta, bari mu shiga Binance. A kasuwar a halin yanzu, kasuwar a halin yanzu ta riga ta yi faɗi. Bari mu shiga wata Binance ɗin bari mu gani. Bari mu shiga wannan Binance ɗin. Bari mu shiga wannan, shiga wannan.
Yanzu ku duba nan kasuwar yadda take, ga nan hot coins ne, hot, amma ku duba yadda kasuwar ta yi raga-raga. Kun gani? Kalli BNB yanda kasuwar ba kyau ko kaɗan, an samu raga-raga, an samu faɗuwa. Kun gani? To amma a hakan ka duba duka duka loss ɗin da muka samu mu a can bai wuce na dala 1 ba. Saboda haka shi yanzu wannan bot ɗin, a kowane lokaci in ana samun kasuwa tana faɗuwa, to shi kuma a lokacin ya fi bada riba, ko kuma tana yawan tashi sama. Shi kawai baya so kasuwa ta tsaya ba gaba babu baya. Shi yasa kuka ga a nan gurin ranan kuka ga cewa, shi yasa a nan muka zo nan gurin, kuka ga nan ranan ko dala 1 ba a samu ba, kuma jarin dala 600. To wannan shi nuna ma cewa lallai da gaske kasuwa ake. Domin misali, idan ka zo ka sa dala 600 aka ce a rana za a ba ka ga ba a samu ko dala 1 ba, abin zai fita daga ranka. To amma ni kuma abin sai ban ƙarfin gwiwa cewa lallai gaske ne kasuwa. Domin a ranan kasuwa ta tsaya ne kawai, Bitcoin yana 16,700 kawai haka yake, daga ya je 800 sai ya dawo baya haka cak, ba faɗuwa ba tashi. So amma da washe gari ya rikito sai gashi ya ƙara dawowa gashi. To gashi yanzu ma kun kasuwar ta faɗi ɗin, saboda an samu motsi, an je an dawo, an je an dawo. Saboda haka dole za a samu gap da za a iya cire kuɗi a samu riba. Saboda haka duk kuma abin da muke ƙara duba a kowane lokaci shine menene za mu samu wanda kuɗinmu za su zama uwar kuɗi kar ta lalace. Domin in dai har uwar kuɗinka tana nan za ka cire ta a sanda ka buƙata, to wannan harkar ba ƙaramar dama ba ce ba wadda wallahi ni dai Elon Musk, tun da muke harkokin cryptocurrency, gaskiya ban ga dama gare-gare mai kyau irin wannan ba. Gaskiya bot ɗin da zai maka order the same time, short and long, ya kasance kuɗaɗen, kun ga ina ga ya sauke ribar nan ko? Gashi ya sauke ribar nan, bari mu je mu duba. Zai maka order short, both short and long. Ok, ta ɗan yi baya ne, gashi nan. Still dai zai dawo da ita, yanayin kasuwa ne yana dubawa. So bot ɗin da zai ringa maka order at the same time, ya maka order short and long, kamar yadda za ku gani a nan. A nan kun ga shi yadda yake order, ya maka order short idan ta yi sama, idan ta yi ƙasa ya baka riba, in ta yi sama ma ya baka riba. So a yawon da coin ɗin yake yi wajen sauka, hawa da saukan da yake a ɗan tsakani, yake ɗan taking advantage, sai ya ɗan gota. In ta ɗan gota ƙit sai cin riba. Saboda za ku ga ribar gaskiya babu yawa amma kuma tana da yawa. Dalili ko shine in dai kuɗinka zai zama safe, to ni gaskiya shine abin da ko da yaushe nake buƙata, abin da zai kasance jari na ba zai lalace ba. Saboda duk abin da zai kasance a ce ka zo ka sa kana samun kuɗi, yau ka samu rabin kuɗinka, gobe ka samu linkin kuɗinka, jibi sun haɗa sun tafi gaba ɗaya sun lalace. To ni gaskiya irin wannan abun bana da sha'awar shi. Amma wannan harkar, maganar gaskiya, wannan harkar ta Coin Tech bot ɗin nan, ka samu a saita maka ita, ka samu wanda ya iya ya saita maka ita. Sannan gashi nan ma wannan Bitcoin shine asalin CEO ɗin, gashi ya turo min da wasu hotuna. Zan je in duba. Wannan shine wanda ya ƙirƙiri bot ɗin, ɗan Indiya ne ina jin. So ga su wasu hotuna ma ya turo min dai a halin yanzun haka. To saboda haka duk wanda yake da dama ya samu ya saita wannan bot ɗin hankalinsa a kwance. Kuma akwai wani account ma da na buɗe shi jiya da daddare, bari in je in duba shi. Jiya da daddare na sa mai dala 200. Na sa mai dala 200, bari in shiga in gani. Zuwa yanzu me aka samu? Bari in duba shi in gani. Bari in gani. Yauwa, wannan account ɗin jiya da daddare na sa mai dala 200. Bari in ga shi zuwa yanzu me aka samu. Bari in gani. Statement.
Kai, to duba ku gani. Gashi da dare jiya wajen ƙarfe 10, amma kalli yanzu ƙarfe 8. Kalli an samu dala 7. An samu dala 7. Kun gani? Jiya 21, 21. To sai 12 ma kenan. Wajen ƙarfe 12 ne ma kenan. Sanda na fara shi kun ga 12 ta yi kenan, shi kun ga iya yau ɗin ne ma 21. 12n dare ne zuwa yanzu ƙarfe 8. Gashi jarin dala 200, gashi an samu dala 7.5. Bari ku ga coins da na sa mai. Coins guda biyu kawai na ɗauka. Guda biyu ne ko guda uku? Ina ga muka duba a kasuwan za mu iya ganin su. Coin selected. Coin selected. Yauwa, ga coins na sa mai guda uku ne. Da wannan, da wannan, da wannan. Guda uku ne na sa mai, ga su nan. Dala 200 ce. Na saita mai coins guda uku. To alhamdulillah, dan shi yanzu ma mai wannan account ɗin bai ma san me ake ciki ba. Sai yanzu zan je in gari ya waye ya fito, sannan in je in nuna masa yadda abubuwan suke tafiya. Saboda haka, magana gaskiya, a wannan bot ɗin, to gaskiya shine namu wanda zai kasance yana bamu alkhairi ko ana dip ko ba a dip. Saboda haka idan kasuwa tana ta sama zai baka alkhairi, in ana dip ma zai baka alkhairi. Domin shi yana trading ne a future trading yake yi, kuma alkhairin da yake bayarwa gashi dai kun gani, aƙalla duk kuma rashin kyan kasuwa kai baka da matsala, kuma in ka saita sau ɗaya kawai shi kenan. To kun gani yanzu dai dala 200 nan shi ma yanzu misali kun ga idan kuka duba za ku ga cewa a dala 200 nan shi ma gashi ya samu dala 7. To ba a san zuwa dare me za a samu ba. Kuma kuɗinka suna nan a Binance ɗinka safe nan, duk abin da kuka gani labari ne, kuɗin suna can cikin Binance. Saboda ga Binance nan kun ga wannan wata ce, ga wata, ga wata, duk ta mutane haka aka sassaita musu. Saboda haka idan har ka saita wannan bot ɗin hankalinka a kwance, in Allah so ya yarda a duk wata kana iya samun abin da ka ga na lissafa ɗin nan, za ka iya samun shi a wata. Kuma idan ka ga dama aka ɗan samu jarin ya ƙara ƙarfi, sai ka ƙara ɗora wani coins ɗin. To ya kasance dai duk sanda za ka yi setting mai kyau, ka kalli bidiyon wanda muka bayar na setting a yadda ake komai da komai a course yana nan a channel ɗinmu mun ɗora, sai ka duba. Sannan in kana da buƙatar wani ƙarin bayani za ka iya neman mu ko ka zo kusa da mu mu saita ma komai da komai. Wanda Allah ya yarda tabbas wannan abun za ka samu alkhairinsa, kuma za ka yaba, kuma za ka ji daɗinsa, kuma za ka ƙaru. Saboda haka muna kuma fatan alkhairi. Ni ne naku Mu'az Umar Muhammad El Mu'az. Wassalamu alaikum. Allah ya taimake mu baki.